Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya nuna takaicinsa kan kisan mutane da aka yi a jihar Sokoto. Gwamnan jihar Sokoto ya ce suna kan tattaunawa da manyan jami'an sojin Najeriya dangane da hallaka mutane da aka yi a wasu ƙauyukan jihar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta zargin da gwamnatin soja ta jamhuriyar Nijar ta yi kan cewar tana ɗaukar nauyin 'yan ta'adda domin rusa ƙasar. Jami'an sojin Najeriya sun hallaka 'yan bindiga da dama, ciki har da babbansu a jihar Zamfara. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Juma'a 25 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiyya. Da farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yi alawadai kan kisan mutane 10 da jami'an sojin sama suka yi a jihar Sokoto. A wata sanarwa da ya fitar, Atiku Abubakar ya ce lamarin abin takaici ne yadda jami'an suka kai hari kan mutanen ƙauyukan da ake zaman lafiya a yankin. Tsohon mataimakin ya kuma sake bayyana makamancin harin da aka kai ƙauyen Tudun Biri a jihar Kaduna a watan Disamba na shekarar da ta gabata, kan cewar hallaka mutanen da aka yi a wancan lokaci ya isa ya zama izina da kuma misali tare da ƙoƙarin kare faruwar haka a gaba. Ya ce hanyar da za a bi domin yin gyara shine duba kuskuren da aka yi a baya. Ya ƙara da cewa yadda jami'an suka ce suna neman 'yan ta'adda amma suka kai wa farar hula hari abu ne da ya fito fili na gazawar su. A cewarsa kamata ya yi a ce jami'an na iya tantance 'yan ta'adda da waɗanda ba ruwansu. Atiku ya ce wajibi ne a daƙile sake faruwar haka a nan gaba. Sannan ya jajanta wa mutanen da lamarin ya shafa tare da mika saƙon ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya bayyana damuwarsa kan kisan farar hula da jirgin sojin saman Najeriya ya yi a jihar. A wata sanarwa da gwamnan ya fitar, ya ce suna kan tattaunawa da manyan jami'an soji domin tabbatar da gudanar da bincike kan kisan mutanen da aka yi. Jirgin sojin ya jefa bam kan mutanen ƙauyukan Gidan Sama da Rumtuwa a ƙaramar hukumar Silame a jihar ranar Laraba. Mutane 10 ne suka mutu mazauna ƙauyuka wanda tuni aka sallace su. Da yake jawabi kan lamarin a wata sanarwa da ya fitar, gwamnan ya ce gwamnatin jihar za ta yi duk mai yiwuwa wajen tallafawa iyalan waɗanda suka mutu, sannan za ta ɗauki nauyin wato za ta ɗauki matakan kare faruwar haka a nan gaba. Rahotanni sun ce baya ga mutane 10 da bam ɗin ya hallaka, akwai wasu da dama da suka samu rauni daban-daban. Gwamnan ya ce ya ziyarci wajen da lamarin ya faru tare da bayar da naira miliyan 20 tallafi da buhun shinkafa guda 100 domin rage raɗaɗi ga iyalan. Sannan ya bayar da umarnin kulawa da waɗanda suka jikkata a asibiti.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta zargin da gwamnatin soja ta jamhuriyar Nijar ta yi kan haɗa kai da ƙasar Faransa domin rusa ƙasar. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris shi ne ya musanta batun, wanda suka bayyana shi a matsayin zance mara tushe balle makama. Wani bidiyo da ake yaɗawa an hango shugaban ƙasar Nijar na kalamai da ke zargin gwamnatin Najeriya da haɗa kai da Faransa domin rusa jamhuriyar Nijar. Zargin da ya yi na cewar sabuwar ƙungiyar Lakurawa da ta ɓulla salo ne da aka haɗa kai domin rusa Nijar. Sai dai a wata sanarwa da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya sanya wa hannu, ya ce Najeriya ba ta haɗa kai da kowace ƙasa domin ɗaukar nauyin 'yan ta'adda da nufin ruguza ƙasar Nijar ba. A cewarsa, salon shugabancin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yi a matsayinsa na shugaban ƙungiyar raya tattalin ƙasashen arzikin Afirka ta Yamma ECOWAS misali ne kuma abin koyi ne ga yadda yake jagoranci. Haka kuma sojin Najeriya da sauran jami'an tsaro na haɗa kai domin ganin an samar da zaman lafiya a ƙasar. Sannan Najeriya na neman haɗin kan ƙasashen maƙwabta domin ganin an samu zaman lafiya a ƙasashen. Haka kuma jami'an a ko da yaushe na aikin wato ganin an kawo ƙarshen ƙungiyar Lakurawa, wanda ko a kwanan nan sai da suka kai hare-hare. Gwamnatin Najeriya dai ta yi watsi da zargin tare da bayyana shi a matsayin zance mara tushe da madogara. A yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 13 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun dukufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 15. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labarin zai ci gaba. Helikwatar tsaro a Najeriya ta musanta zargin hallaka farar hula 10 a jihar Sokoto. Babban hafsan tsaron Najeriya, wato Janar Christopher Musa, shine ya musanta batun tare da jaddada cewar mutane 10 da aka hallaka a ƙauyuka biyu na jihar Sokoto 'yan ta'adda ne na ƙungiyar Lakurawa. Janar Christopher Musa ya bayyana haka ne yayin da ya ziyarci jihar Sokoto, yana mai cewar ba su kai harin ba har sai da suka samu cikakkun bayanai a dangane da cewar wajen da suka kai harin matattara ce ta 'yan ƙungiyar Lakurawa. Ana zargin dai jami'an sojin Najeriya da kai hari a wasu ƙauyuka guda biyu A jihar Sokoto, wanda ya yi sanadiyar kisan mutane 10 tare da jikkatar wasu da dama. Lamarin da ya ɗauki hankali, wanda gwamnatin ƙasar, musamman gwamnatin jihar, ke ƙoƙarin ganin an lalubo bakin zaren tare da fito da gaskiya. Haka zalika, gwamnan jihar ya kai tallafi domin ragewa mutanen yankunan raɗaɗi. Mutane 10 dai aka hallaka a yayin da aka kai hari, da kuma wasu da dama waɗanda suka jikkata. An kai harin ne a ranar Laraba da ta gabata. Ƙungiyar tsaro ta Nigerian Peace, Unity and Progress ta ce iyaye na taka muhimmiyar rawa wajen ruguza tarbiyyar 'ya'yansu, wanda take kaiwa ga aikata shaye-shaye da daba a Kano. Babban kwamandan rundunar Ibrahim Adam Isa ne ya bayyana haka yayin wani shiri na musamman na ƙarshen shekara wanda aka gabatar a Matashiya TV. Kwamandan ya ce wasu iyayen na nuna wa 'ya'yansu so fiye da kima, wanda ba sa ganin, wato ba sa gamsuwa da laifin da ake samun 'ya'yansu da shi.
Iyaye ba sa son ma'ana laifin 'ya'yansu.
Eh, ba sa
yadda. Idan yaro ya aikata laifi, ko a ce yanzu babban bakin ciki yaro ya ɗauko wuƙa har ya buga wani, a ce an kai shi police station, daga an kai shi kaga uba ko uwa ta tafi karɓo shi. Kaga wannan ba imani ba ne, ba tunani, kuma ba gata ba ne. Idan ana hukunta yaran nan, ana tabbatar akwai hukunci. To amma yaro yana takamar za a je a karɓo shi beli ko za a bi shi kotu a karɓo shi. To duk shine sakacin da yake faruwa, ake samun targajewar yara ko kuma suke jin daɗin aikata wasu laifukan daban-daban.
Kwamandan ya ce wasu iyayen na nuna wa 'ya'yansu so fiye da kima, wanda ba sa gamsuwa da laifin da ake samun 'ya'yan nasu da shi, sannan ba sa yarda a hukunta su, wanda hakan babbar illa ce a gare su. Kwamandan ya shawarci iyaye da su kasance masu amincewa da taimakon su domin ganin an kawar da ayyukan shaye-shaye da daba a Kano. Sannan ya buƙaci mahukunta, musamman ɓangaren gwamnati, da su ci gaba da ba su goyon baya a kan ayyukansu na daƙile shaye-shaye da sauran laifuka a jihar Kano. Jami'an tsaron tawagar Operation Fansan Yamma sun hallaka 'yan bindiga da dama, ciki har da babban ɗan bindiga Alhaji Ma'oli. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da tawagar ta fitar a yau Juma'a. Jami'an sun kai wa 'yan bindigan hari ne a ranar Alhamis 26 ga watan Disamba a ƙauyen Mai Sheka kusa da Kalgo a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Daga cikin waɗanda aka hallaka akwai babban ɗan bindiga Alhaji Ma'oli, wanda ya addabi mutanen ƙauyukan Unguwar Rogo, Mai Sheka, Magazawa da wasu yankuna da ke Bilbis a ƙaramar hukumar Tsafe. Sanarwar ta ce sun samu labarin 'yan bindigan haye kan babura na tafiya a yankunan, kuma suka yi gaggawar kai ɗauki, wanda suka samu nasarar hallaka da yawa daga cikinsu. Tawagar dai ta ce za ta ci gaba da ayyukan daƙile hare-haren 'yan bindiga domin tabbatar da zaman lafiya a yankin baki ɗaya.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.